Na gode matuƙa. Allah ya muku albarka, mutanen Dargol. Allah ya ƙara muku albarka. Na yi farin ciki da Allah ya kawo ni garin aminan arzikin jam'iyyar PNDS Tarayya tun ainihi, tun farawa siyasa. Tubarkalla, jam'iyyar PNDS Tarayya ta samu karɓuwa daidai gwargwado nan garin Dargol da kewaye sakamakon aiki na gari wanda wanmu aminin Mahamadou Issoufou, Alhaji Idrissa Basiru Tchana ya yi. Allah ya ma Alhaji Basiru albarka, mun gode mishi. Aikin da kuka fara, Alhaji Basiru, gashi nan tubarkalla ya ci gaba, ya kai inda yau Tarayya ta tara irin wayannan mutanen dubunni masu yawa. Tubarkalla, abun mamaki kuma abun alfahari. Jama'a, na gode, na gode ƙwarai da sunana da sunan jama'a da suka tare da ni cikin wannan tahiya. Jama'a, 'yan uwa mutanen Dargol, mun zo muku ne cikin ziyara wanda muka tsara yau da wata 4 bayan da na bar aikin gwamnati, kuma muka tsaida cewa za ni bi commune da commune don in ga 'yan uwa aminan arziki, magoya jam'iyyarmu, magoya bayan jam'iyyarmu. Wannan gari na 180 ne wannan na ziyartar, kuma a ko'ina tubarkalla, kamar yadda kuka taru da yawa, haka jama'a suke zowa cikin taro da muke kira. Ɗazu mun yi babban taro a Tera, abin da ba mu saba gani ba, kuma gashi nan yau mun yi gagarumin taro nan garin Dargol. Na zo jama'a don in gane ku, na zo don ku gane ni, musamman ku matasa, don mu ƙarfafa sanayya tsakanin Tarayya da mutanen Dargol. Na zo in ga zaman rayuwarku, na zo kuma in san ina ne muka kwana da alƙawulan da muka ɗaukan muku yau shekara 10 da muke mulki. Sabili abin da kuka sani, zamanin da muke adawa, Président Issoufou Mahamadou, lokacin da shi ne shugaban jam'iyyarmu, ya zagaya cikin karkara, ya je ko'ina, ya sha taka ya zo nan garin Dargol, kuma ya bi wannan hanya ya tafi Tera. A kowane ƙauye ya tsaya, ya yi magana da mutane, ya musu jawabi, ya musu wa'azi, ya gwada musu menene alkawalin Tarayya, menene gurin Tarayya, menene aiki da Tarayya za ta yi. Shekara 20 muka sha adawa, muka yi wannan aikin, ba mu bar ƙauye inda ba mu sa ƙafa ba, kuma alhamdulillahi da Allah ya ba mu iko yau mun zo mu san ina muka kwana da irin wannan alƙawulla. Ɗazu lokacin da ya yi magana da sunanku, Amadu Yakuba, président na section ɗinmu na Dargol, ya ce alhamdulillahi an yi aiki a fanni masu yawa, ya zana su, ya zana aikin da aka yi a fannin ilimi, inda aka gina kilasoshi da yawa. Ya yi magana hanyoyi da aka yi, ya zana wuraren da an yi hanya an ƙare, ya zana wuraren da ana ci gaba da yin hanya. Ya yi zancen likita, irin ci gaba da aka samu, case de santé an maida su CSI. Ya yi zancen ruwa da aka kawo, ya yi zancen taimaka ma mutane da ake yi ta hanyar vente à prix modéré, ta hanyar abinci da ake ba ma gajiyayyu da sauran shi. Amadu Isaka bai yi zancen pont da aka yi, saboda wannan pont na Fariye, wannan gadan nan wanda za a yi bisan Isa na Fariye wanda ya kusa karewa, wannan babbar hanya ce aka buɗe ma mutanen wannan yankin nan don su ƙetara su je ƙasar Niamey, su je ƙasar Tillabéri. Wannan babban alkawali ne wanda Président Issoufou ya ɗauka, kuma alhamdulillahi da yardan Allah gashi nan ya cika shi. Na zo kuma don in san irin aikin da ya yi saura.
Ɗazu da ya yi magana, président ɗinmu ya yi zancen aikin da ya kamata yi a fannin ruwan sha, saboda har yanzu akwai matsaloli manya nan ƙasar Dargol. Ya yi zancen aikin da ya kamata a yi don a inganta ilimi, nan ma lalle na shurare shi. Ya zana abubuwa da yawa wanda ya ce aikin ne da yake gabanmu. To jama'a, 'yan uwa mutanen Dargol, zan wannan tau da yake ba cikin lokacin kamfani ba ne, ba ta bani dama in ɗauki alkawali in ce muku ga abin da za a yi, amma na shurare ku. Dama na zo ne don in san menene ya yi saura domin in yi amfani da shi cikin program da za ni gabatar. Kamfani sauran bai kai wata guda ba, le 5 décembre kamfani ta shugaban ƙasa za a fara ta, kuma tarayya za ta zo muku da shawarwari da yawa inda ko ina akwai matsala, in dai muna iya mu ɗauki alkawali a kai kuma mu cika shi, insha Allahu za mu ɗauki irin wannan alkawali. Ku mutanen Dargol, mun ji koke-koken naku, kuma da yardan Allah za mu biya muku buƙata. Jama'a, 'yan uwa mutanen Dargol, ana jiran mu gote, kuma akwai sauran aikin da za mu yi nan. Za ni taƙaita magana ta, kuma ina so in maimaita muku godiyata da wannan babban taro da kuka shirya mumu, wanda ya nuna cewa bisa abin da muke da shi da a Dargol, tubarkalla, mun ƙaru. To abin da nake so ku sani, kamar yadda na gaya muku ɗazu, ci gaba da kuka shaida nan fuskan PNDS Tarayya Dargol, ko ina irin wannan ci gaba ne PNDS Tarayya ta samu. Yau PNDS Tarayya ta kasance ita kaɗai babbar jam'iyya wanda ta ruhe ƙasa gaba ɗaya. In Bilma ne ka tayi, in Gegime ne ka tayi, in ka zo ƙasar Tera, in ka je Madarunfa, in ka je Arlit, ko ina cikin commune 180 wanda na ziyartar, jam'iyyar PNDS Tarayya ita ce ta gaba. Kuna tune lokacin da muka fara siyasa masu yawa dans les années 1990, jam'iyyar tamu kamar wannan yankin nan ba ta samu irin wannan karɓuwa ba. Jam'iyyoyin da suka samu karɓuwa yau ina suke? Yau babu su. Yau babu su, sun tarwatse, sun faffashe gaba ɗaya. Jam'iyya guda ta zama jam'iyya takwas, wata jam'iyya ta zama jam'iyya 10, amma PNDS Tarayya jam'iyya guda ce. Sabili jagora nagari wanda Président Issoufou ya nuna lokacin da yake shine shugaban jam'iyyar tarayya. Wannan hikima ta son juna, ta haɗin kai, ta mutunta juna, ta rashin saɓani tsakaninmu, da ita ce yanzu ni ma nake ci gaba, kuma har kullum jam'iyyar tarayya haka za ta yi insha Allahu. Domin jam'iyyar tarayya mun girka ta bisan guri, bisan abin da muka hango kuma muka yi niyya mu cin mishi, saɓani da sauran jam'iyyu wanda kaman haɗuwar kasuwa suka yi kuma suka rarrabu nan take. Yau ba abin da ya musu saura sai ƙarya, sai fitina, sai rigima, kamar yadda kuka ji wayansu suna yi. Mu ba ma cikin fitina, ba ma cikin rigima, ba ma cikin wannan matsalolin. Nasu ne kuma a kansu za su ƙare insha Allah. Jama'a 'yan uwa, wannan ne jawabi na. Hamma Sule zai fassara shi da harshen Songhai. Ba za mu ƙara ɗaukar muku lokaci fiye da haka ba. Allah ya muku albarka, Allah ya sabkar da ni'imar shi Dargol, Allah ya kawo lahiya da zaman lahiya. Jama'a, na gode muku.
Voilà. Merci.